Wani mutum a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya matsu da daddare da yunwa, sai ya fita. Ya ji Annabi ya ce duk wanda ya bar abun da ransa yake so a cikin haramun, Allah zai ba shi a cikin halal. Ya riƙe wannan. Ya je ya shiga ɗakin wata neman abinci, sai ya tadda abinci, sai ya tuna sata ne, in ya yi sata ba kyau. To zai ƙoƙari zai fita, sai ya shafa, sai ya samu gado da mace mai laushi, sai ce wannan kan ba zai batta ba. Nan ma sai ya tuna haramcin abin, Annabi ya ce in mutum ya bar abu cikin haramun, Allah zai ba shi cikin halal. Ita ma ya batta. Zai fita sai ya kicibis da akwatin kuɗi, ya ɗaga ga kuɗi a ciki da akwati, ce a wannan kan ba zan bari ba. Har yanzu sai ya tuna da Annabi tun da ya ce in ka bar abu saboda Allah, Allah zai baka shi a cikin halal, shi ma dai bari a bar wannan kuɗin ma. Sai ya haƙura ya koma ya kwana. Da gari yawa ya zo fadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai wata mace ta zo fada, ta tsaya gaban manzon Allah, ta ce ya Rasulullahi, tun da mijina ya rasu na alƙawari ba zan yi aure ba, amma zamani ya ɓaci, yanzu kan ka taimake ni ka yi mini aure da wani daga cikin sahabbanka. Jiya ba don Allah ya mini taimako ba, wani ƙato ya shiga ya lalube ni akan gadona, ba don Allah ya kiyaye ni ba, da duk abin da mai muni da ya faru da ni. Saboda haka Allah ya kiyaye ni da jiya ba abin da ya faru, amma ina jin tsoron irin wannan abu, ka sama mini wanda za ka daura mini aure da shi. To shikenan sai Annabi ya ce jama'a, akwai wanda yake buƙatar wannan matar? Mutumin nan naje sai gani ya Rasulullahi. Annabi ya ce kina son sa? Ta ce ina son sa. Sai Annabi ya daura musu aure. Shikenan sai kuka koma gida, da gidan da matar da akwatin kuɗin da gadon da komai ma ya zama nasa a cikin gida. Wallahi kowa ya daure ya bar haramun saboda Allah, Allah ya yi alƙawari zai bashi a cikin halal. Allah shine mai sama mai ƙasa, kullum yana nata mana